Da nake gaya mata duk babu wanda ta ɗauka a ciki?
Gaskiya bata ɗauka ba. Ni abin ma da nake so in ji shine, anya ba ta da aljanu?
Ko kaɗan ba aljanu ne suke damunta ba. Kawai dai abin da na sani tsantsar ƙazanta ce da ganda yake damun matarka.
To amma ba mai aljanu ba, a ɗirki mutum duka na mace ba na namiji ba, har ido ija, tsakani da Allah kuma a ce haka take ita kaɗai, ba haka haka ba jinnu jinnu a kanta. Gaskiya to ni abin da nake so, abin da yasa na zo gurin ki Rukayya, ba ta da kamar ki. Kuma na ga kina iya ƙoƙarin ki akan dai ki ga an samu abubuwa sun ɗan sassaitu, ko ba haka ba? Magana ta gaskiya, ni yanzu so nake ki min bincike na gaskiya in gano meye matsalolin baiwar Allah nan don in san abin da nake ciki. Kada a zo a yi nisa in zo in shiga uku.
Da kai yanzu wani bincike za ka yi? Binciken da ya kamata a ce ka yi shi tun kafin ku yi aure. Duk baka yi shi ba sai yanzu da kuka yi aure? To wai ma in ma ka yi binciken ka gano cewar da wani abu, me za ka yi? Ka ga bayan da za ka ce ai za ka sake ta, ba zai yiwu ba. Kawai dai abu ɗaya shine in Allah ya da ba dai kyau kake so ba kuma ka samu, to sauran abubuwan ma in Allah ya da daga baya za ta gyara su insha Allah.
To Rukayya, kyau kuma ba muwalati, ai lamari ya lalace. Gida ya riƙa, ba zan ɓoye miki ba, magana ta gaskiya. Ina ta fama da abin nan, in ji gum hanci na ya ɗumame, in ji gida ba daɗi, ba yanayi mai gamsarwa. Ba ma na son koma gida da wuri. Karo ki ce magana ta gaskiya ni ba zan ɓoye ba.
Insha Allah zan je zan same ta. Zan yi iyakacin duk ƙoƙarina. Ba ma zan nuna mata ka zo ba. Ni da kaina, saboda ka san in naje zan fahimci wani abu.
Yanzu ni abin da nake so, wani alƙawari zaki min zai kwantar min da hankali in san cewa gidana zai iya gyaruwa?
To in Allah ya da duk abin da na san zan yi, zan yi kuma zan gano abin. In Allah ya da zan mata magana, ina fatan za ta gyara kuma za ka ga canji. In Allah ya yarda. Kawai kai dai ka ci gaba da haƙuri.
Shi din nake ta dai, Allah dai ya ƙara mana haƙurin kawai.
Ina jinki.
Yanzu dai kin ji abin da na gaya miki. Wannan turarukan da Rukayya ta bani na kawo miki, ki dinga wanka kina fesawa akai-akai.
Naji, amma ni abin da har yanzu ban gane ba, wai menene matsala na? Eh? Idan Lare ta zo sai ki ji tana min nuku-nuku, ba za ta fito fili ta gaya min ba. Amma ke da kike ta jini na ne, ya kamata a ce kin fita fili kin gaya min menene matsala ta.
Ke har kina ganin surutu take miki?
Don in ba surutu ba menene? To gaya min problem ina, me matsala ta, gaya min me matsala ta.
Ba, ga ki Allah ya miki kyau da ƙira mai kyau, amma a ce mijinki sai ya dinga ɗaukar ƙafa yana zuwa wurin ƙawarki yana kai ƙaranki?
Kurin Rukayya?
Rukayya mana, eh, ki ganki fa dan Allah yanda kike, ba wanka, ba tsafta, ba iya girki, ba komai. Ya namiji ba zai gaji ba? Saboda duk lokacin da namiji ya ji wari a jikin mace, zai raina ta. Ah, ke dama kya ji, dama ai ke ba za ki ji ba, mutane ai su za su ji, ko ke kin saba da abunki ai ba kya ji. Ai mu muna ji, kawai shiru muke muki muna ƙyale ki.
Wallahi tallahi ina wanka.
Ba za ki ji ba ai, mutane suke ji, kuma suke gaya miki.
To shikenan zan gyara.
Da dai yafi. Yanzu dai wannan turarukan Rukayya ta ce za ku yi waya, sauran abubuwan za ta gaya miki yadda za ki dinga amfani da su. Da maganan girki ma duk ta ce ku yi waya za ta gaya miki yadda za ki dinga yi.
To, shikenan na gode. To, shiga da gida.
Gida ya.
Wato kenan shi in mutum ya aure ba zai huta ba ko? A ce wani girki, a ce wanka. Tabɗi! Ai wallahi tallahi bacci na tsaf zan yi, ba wani wankan da zan yi.
Ango, ango, kai fa auren nan ya karɓe ka fa, ka yi wani shar da kai. To, buƙata dai ta biya, kana ta sai fara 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 faran nan dai Allah ya bayar. Shi yasa gashi daga yin auren nan duk ta ɗauke ma hankali. Ofis ɗin ma da ka fito, ka fice.
Shitu, kai da sha ni. Magana wani fitowa da wuri ko wani guduwa ko waye, wannan duk wani al'amari ne dai kawai kai dai. Allah dai ya samu mu dace kawai. Eh, Allah dai ya samu dace. Amma duk ba a nan take ba, an danne bodari kai.
Duk wannan murmushin da kaga ina da wasu abubuwa da kaga ina ta yi, tunani nake yi. Auren ga zan ƙara.
Amma dai wasa ne.
Wani irin wasa? Ba magana wasa a ciki, ai da gaske nake yi.
To ai na ga kai buƙatar ka ta fara ce kuma Allah ya baka, to kuma me ya rage, baka kake nema? Ko da yake an ce dama idan mutum ya ji daɗin dama har miƙa kafa yake.
To ni kam zan miƙa ta. A ai abin na Allah ne, ba wai a iya farin ba kawai ake abin nan. Ka gane akwai ɗan wasu abubuwa da dai ana da buƙatar su su ɗan ƙara shigowa daga ciki.
Gaskiya ne.
Kaga kai dai ka fatan kawai Allah ya baka mace irin wadda ta dace, ba wai zaɓin ka ba. Maganar wani fara, wata kyakkyawa, wani waye, ba dole ne in an same ta kuma ya zamana an samu wasu abubuwan da ake nema ba daga ita. Allah dai ya sa a dace kawai. Amma wannan maganar dai a jingine ta, wacce dai da na gaya maka a kanta muke.
To, ita ce ko?
Eh.
Bari in je in taho. Ko baƙaƙen ne Allah ya ba mu.
Salamu alaikum. Eh. To ina gurin aiki yayi. Ba dole in da ba? Ba fa yanzu ba. Magana ta gaskiya ina da abin da zan yi. Ni ƙarshen ta ma fa yau ni sai ne dare. Dole ne in yi dare ai. To shikenan na ji. Naji.
To lafiya kuma na ga duk yanayinka ya canja, ya dai?
Eh ba komai. A maganar da nake maka ne, a san me ya kamata a yi. Aure a riƙa mai bincike sosai kafin a yi shi. Akwai matsala idan ana gaggauta aure. Wannan dalilin yasa dai gaskiya a dai zama cikin shiri kawai.
To ai shiri yana gare ka.
Eh, gaskiya ne. Abubuwan da suka
Ai mu 'yan rakiya ne.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Ashe ka shigo ne ban sani ba. To me yasa baka tashe ni daga baccin ba? Eh?
Sau nawa ina dawowa gidan nan in ta miki sallama biki amsa ba. Fi sabilillahi yanzu yau ke kika azazalo ni, ina cikin aiki na kika dame ni sai na da na zo nan na karasa aiki. Tunda na shigo gidan nake ta sallama biki amsa ba, kuma na da na aiki kuma ki zo ki ce ga zance ga magana.
Wallahi to har girki ne maka yau. Ga abinci, bari in je in kawo ruwa.
In cikar ta ce ban ba.
Assalamu alaikum. Ga ruwa. A'a. Ya na ga ka rufe abincin ko ci baka yi ba. Eh?
Ai na ci, na sa albarka. Al'amfana, na gode sosai, na gode. Dare yayi saboda yanzu dama a ka'ida bai dace yanzu in ci abinci ba, ni ban saba da kine min girki ba fi sabilillahi. Shi yasa na riga na ci abinci na, yanzu idan na ci na zo na kwanta kuma ai sabuwar matsala zan samu. Sarayya kina matsa man, kin zo sai soce soce kike yi fi sabilillahi. Kina dan Allah ni bana son soce socen nan, bana jin daɗi. Yanzu da wannan susa kika min girki kika kan tsakani da Allah ba zan riƙa zargin ma kin babban taro Dauda kin zuba min ita a cikin abincin da zan ci ba.
Wallahi tallahi kai ka sani. A sati sau ɗaya nake wanka, ranar Juma'a kaɗai nake wanka, amma wallahi kaga kai ka addabe ni ka ci kullum in dinga wanka.
Je ki dan Allah, je ki sai na shigo.
Aha. To yanzu kawo abincin ka in je in ci tun da ba za ka ci ba.
Alhamdulillah.
Ai ba a maka gwaninta.
Na al'amfana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
A gida.
Lafiya kalau.
Madalla.
Masha Allah.
Kuma lafiya lau?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Da fatan dai ba wata matsala.
Matsala ita kai. Matsala ita da na riga na zo na gano bakin zaren kuma ita riga ta tafi.
To,
Kin san wani abu?
sai ka faɗa.
Na yi matuƙar jinjina miki. Kin zama mace mai kamar maza. Saboda a tarihi Ban taɓa ganin macen da ta yi ƙoƙari irin naki ba. Kina mace amma ke ta ƙoƙarin ki ga kin saita gidan wani. Wannan dalilin yasa na canja miki suna. Ke san sunan ki yanzu? Sunan ki likitar matsala. To hakan yasa sai nake tunanin tun da ke likita ce ta matsala, ya kamata a ce a kawo ki kusa da inda matsalar take, yanda idan matsalar ma ta tunkaro ta ganki to za ta zura da gudu, ba ta ƙaraso gidan ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Hajiya Rukayya, magana ta gaskiya, iyaye kin dukkanin abin da yake matsalar gidana ce, kin fahimce shi 100%, kuma kin ba da gudunmawa 100% ta ya za a yi wato ainihin ya zamto an gyara gidana ya yi kyau, ya sifanti da irin tsarina. Na sha gaya miki ni ina matuƙar gaba da irin ɗabi'un da ƙawarki Surayya take nuna a cikin gidana. Ba na son ƙazami a rayuwa. Ina matuƙar son tsafta. Ni ina son cin abinci mai kyau. To tsafta tana sa mutum ya samu nutsuwa. Ko ya kaga wani abu saɓanin haka to sai ka ji baka da nutsuwa dangane da abun. Duk namiji yana so a masa biyayya, a masa ladabi. To alal haƙiƙa duk kin lura da ire-iren waɗannan abubuwa. Wannan dalilin yasa sai na ga Rukayya, a matsayinki na wadda kike ta ƙoƙarin ki kawo canji da gyara a cikin gida, to me zai hana ki kasance a tare da ni?
Gaskiya wannan maganar Amin ba mai yiwuwa ba ce ba. Na gaya maka ni ba zan iya wannan abun ba. Gaskiya abin da kunya. Ya za a ce mijin ƙawata in aure shi? To da wani ido ma zan kalle ta?
Rukayya, menene saɓon shari'a cikin wannan al'amarin? Kawai ki muna tare da ita. Kin yi iya ƙoƙarin ki ta gyaru. Bata gyaru ba kuma.
Gaskiya ba zan iya wannan abun ba. Ba zan iya ba, kuma na riga da na gaya maka.
Rukayya, to ai bai haramta ba. Dan Allah ni mu bar wannan duk a ce sai na tafi neman wata wadda za ta inganta rayuwata.
Kaga Amin, idan da wannan maganar ka zo dan Allah dan Annabi tunda mun gaisa, gara tun wuri kawai ka tashi ka tafi. Ni na ga maka fa ba zan iya wannan abun ba, kawai ba zan iya ba.
Rukayya, in na ce da ke na haƙura ai ƙarya nake. Ya zan yi da kuma abin da ke cikin zuciyata? Sai in ƙarya?
Ni fa wannan kai ya damu. Kawai ni dai na gaya maka kai haƙuri. Wannan magana ma ba ma mai yiwuwa ba ce ba kawai. Inda wannan zancen ka zo dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi. Gaisuwa ta isa kamar gaisa na gode.
Tafiya zan kenan? Shikenan. Na gode. Zan tashi dai ba nauyi.
Ni tun da nake da kai, tun kana ƙaramin ka, duk abin da za ka yi shi mai kyau ne mara kyan ne duk sai ka zo ka yi shawara da ni. In baka shawara. Baka taɓa yin abin da baka zo ka gaya min ba. Amma wannan karan da ka tashi sai ka zagaye ni. Baka gaya min ba, ka tashi kai son ranka, to yau ga abin da ya faru. Yanzu dai abin da za a yi kawai sai dai a ci gaba da addu'a. Dan baka san ita ma waccan ɗin irin halinta ba. Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri. Shi kenan. Amma yaushe wannan irin tashin hankali haka? To. Ta isi ya ishe ko a ƙaro?
Alhamdulillah.
Wai yawwa, abin ina so dama in gaya miki wata magana ma tun a ciki na manta.
Eh.
Wai me yake faruwa ne? Na je gida na ji wasu maganganu dangane da ƙawarki.
Wace ƙawar tamu?
Haba, wannan ƙawar kuma na ƙawar wannan yarinya Rukayya ƙanwata.
Surayya?
Yawwa ita.
Wani abu ne ya faru?
Na je gida na ji wata magana.
Gaskiya Surayya tana da matsala. Wallahi ba ƙaramin matsala ba. Matsalar ba wai daga mijinta ba ne, matsalar daga ita karan kanta ne. Surayya ƙazanta ya mata yawa. Surayya ba ta ba wa mijinta kulawar da ya kamata ta bashi. Surayya ba ta iya girki ba. Ka san ita wannan jin daɗin da aka nuna musu a gidansu an shagwaba su, ba a nuna musu ya rayuwa take, ya zaki je ki zaman gidan miji, a'a ya zaki iya ba wa mijinki kulawar da yake buƙata ko girki. Girki sai dai a dafa musu su gan shi a dare su ɗauka su ci. Surayya babu abin da ta iya ban da ƙazanta.
Wallahi Surayya tana da matuƙar matsala, gaskiyan magana.
Gaskiya mana, haɓa, ruwa baya tsami banza. Shi ya sa mana na je nake jin wasu maganganu cewar mijinta zai auri Rukayya.
Rukayya, wace Rukayya?
Rukayya ƙanwata mana.
Amin ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Amma ko gaskiya Amin in yi haka bai yi adalci ba.
A'a. Ya saki haka? Ke kai sai dai ke ce za ki yi masa rashin adalci in dai har kika zarge shi da wani abu daban. Menene? Ke fa yanzu kike lissafa min irin abubuwan faɗa ka wannan taku take yi. To menene laifinsa dan ya ce zai ƙara aure? Kuma yanzu ke yanzu da a ce irin waccan halayya kike yi kina yin ƙazanta, zan zauna da ke lafiya? To saboda haka kada ki ga laifin namiji ya ji ya nema wa kansa mafita dangane da halayyar matarsa mara kyau. Ai babu laifi. In ni ma da haka kike ai za ki ji labari ya canja.
Ba wai abin da nake nufi ba ne, ba wai dan ƙawata bace, amma fa ka tuna fa cewa Ruqayya da Surayya ƙawaye ne sosai. Tun a makaranta ba sa rabuwa. Duk inda za su je tare suke tafiya. Amma ya za a yi Amina har ya tunanin cewa zai zo ya auri Ruqayya ya haɗa ta kishi da Surayya?
To shi ne me? Uwa ɗaya uba ɗaya suke, ƙawaye ne fa. Ai bai haramta su zauna wai zaman kishiya da kishiya ba.
Addini bai hana ba, amma kuma gaskiya yin hakan ina ganin zai haifar da babbar matsala a tsakaninsu.
Kin ga dakata. Ni fa maganan nan da muka yi da ke, ki ja bakin ki shiru. Wannan magana sirri ce daga ni sai ke, kada ki kuskura maganan nan ta fita.
Dama na san sirri ne mana, tunda ni ka gaya wa ai sirri ne, amma ina ganin
A'a, ba na so, kada ki je ki barin zance.
Ba zan yi ba insha Allah.
To, na gaya miki dai ki rufe maganan nan.
Na manta ni ma ban faɗa maka ba, zan je gidan su Khadija barka aihuwar da aka yi, kaga har gobe za ta fito, gobe ne suna, to ina ganin ko gobe ma sai na ɗan leƙa musu.
Ki dai ba ka ya gajiya ne. Sai kin dawo.
Sai ka dawo. Wai. Ita akwai matsala.